Kamar sara da takobi, kamar duka da sanda, wannan musaqqil ne ko musaqqal. Wa qatlur rajuli bil mar'a, kuma in mutum namiji ya kashe mace shi ma za a kashe shi, ba kamar yadda muke ji a titi ba. Wasu suna yankan magana suna faɗarta da ka, wai in namiji ya kashe mace shi ba za a kashe shi ba, wai sai an ƙaro wata macen daga gidansu ya sake kashewa, sannan shi kuma sai a kashe shi. Kaga wannan ai bai kama da hankali ba, wannan hauka ce. La'alla wanda ya faɗi wannan shi a tunaninsa kisan kai daidai yake da rabon gado a namiji ɗaya. Wa mar'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. A babin shaida, shaidan namiji ɗaya daidai take da ta mata biyu. A babin rabon gado, rabon namiji ɗaya daidai yake da rabon mata biyu. Amma a babin kisan kai, namiji ɗaya daidai yake da mace ɗaya. Shine annafsu bin nafsi. Shi ɗin ransa rai ne, ita ɗin ranta rai ne. To yanzu ba shi ake kallo ba ko ita, ran nata da ran nasa. Hadisi mai lamba ta 1087, hadisu Anas ibn Malik radiyallahu an. Hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Qala Anas ya ce, ada yahudiyyun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani ba Yahude ya ƙetare iyaka, ma'ana yayi ta'addanci. Kalmar ada bi ma'ana ta'adda, daidai da faɗin Allah fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi. Da haka ya ƙetare iyaka. Shari'a tana da iyakoki, abu kaza kar ka yi shi, abu kaza kar ka yi shi. Idan ka tsallaka layi to shine ka ƙetare iyaka. Shine Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan iyakokin Allah kenan da ya ce in kun zo ku tsaya, kar ku ƙetara su. Waman yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu waman yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya ƙetare iyaka Allah kansa ya zalunta, domin za a ɗau mataki a kansa. Kuma wanda ya ƙetare iyaka Allah to ya tabbata azzalimi ne, domin Allah baya ƙure ka ya matse ka. Duk inda kaga ya shata ma layi to ya san bayan duk zai ishe ka ne, kar ka kawo nan. In kwa ka kawo to ka wuce iyakarka. To wani ba Yahuda ya ƙetare iyakarsa, ya ƙetare layi a musulunci ta hanyar kashe wata mata. Ala jariyatin, bisa ga wata kuyanga ko budurwa. Fa akhadha awdahan kanat alaiha, da ya kashe ta sai kwashe mata sarƙoƙin da ke jikinta. Awdah jam'i ne na wadihu ko waddahu. Waddahu shine abu mai kyalkyali. An kira sarƙoƙi da wadda abu mai kyalkyali li wuduhiha, saboda kyalkyalin da suke da shi. Sarƙa inda ta zinare ce ko ta azurfa ko ta wani dutse mai tsada, to zaka ga tana me? Tana kyalkyali. To shi ba Yahudan da ya kashe yarinyar sai kuma ya ciccire mata kayan sarƙoƙinta. Ashe kaga kenan ba yau aka fara kashe mutum a ƙwace masa kaya ba. Ƙwacen waya maimai ne kawai ake yi. Tun a zamanin Annabi an yi ƙwace, a ƙwace awarwaro, a ƙwace sarƙar wuya, a tare mutum a ƙwace kuɗi. To sai mu duba mu ga na farko laifin ba farau ba ne a musulunci, tuntuni ana yin sa. Laifin ka kashe mutum ka ƙwace masa abu. To wace hanya Annabi ya bi ya dakatar da wannan laifin? Wannan hanya ita ce adalci. Ita ce adalci. Idan ka je garin ƙwacen wayan mutum ka kashe shi, sai a je a ɗaure ka? Idan ka je garin ƙwacen kuɗin mutum sai ka kashe shi, shikenan sai a ce a zo kawai a yi gwanjanka a TV a nuna kuma a je a ɗaure ka? Ai ba za su daina ba, sai su ci gaba. To da haka wannan ba Yahude da ya kashe wannan mata ya cire mata awarwaraye da sarƙoƙi, kanat alaiha, wanda suke jikinta, wa radaka ra'asaha, kuma ya kwankwatse mata kanta. Fa utiya biha ko fa ata biha ahluha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dangin yarinyar da aka kashe aka kwankwatse mata kai aka ƙwace mata sarƙoƙi, sai suka ɗauko gawarta tiri-tiri suka kawo ta wajen Annabi. Wannan ya nuna maka ƙa'idar da ake bi in an kashe maka ɗan uwa, ba kuma ci aka kai ka ɗau doka a hannunka ba. Kaga waɗannan sahabbai suna son ƴarsu, an kashe musu ita kuma sun san wanda ya kashe, ko kuma an kashe musu ita ko da ba san wanda ya kashe ba, sai suka tafi ina? Wajen hukuma.
Suka kai ƙara. To ita kuma hukuma, idan mutane suna bin doka da oda, in an musu laifi su kawo ƙara, to in tana son wannan tsarin ya ɗore, ta rinƙa me? Adalci, ta rinƙa bi musu kadi. Amma da zarar mutane suna kawo ƙara ba a bin kadi, ba a yi musu adalci, to za su koma me? Ɗaukar doka a hannu. Yanzu idan suka ɗauki doka a hannu, waye ya yi laifi? Hukuma ce ta yi laifi, ba su suka yi laifi ba. Hukuma ce ta yi laifi, ba su suka yi laifi ba. Da haka sahabbai, wannan shine tsarin da annabi ya ɗora su. In an muku laifi, ko mun girman laifin, kar ku ɗau doka a hannu, ku kawo hukuma. Ita kuma hukuma da an kawo ta yi bincike za ta aiwatar. Shikenan sai kaga kowa baya da ƙyashin in an masa laifi ya kai ƙara a madadin ya ɗau doka a hannunsa, saboda ya san in dai ya kai gaban hukuma, hukuma za ta yi abin da ya dace, to sai a samu zaman lafiya. To da haka su dangin wannan yarinya sai suka ɗauko gawarta suka kawo wa annabi. Fi akhiri ramaqin, tana numfarfashin ƙarshe, saura ƙiris ta mutu. Domin idan aka kashe mutum ko mutum zai mutu, da farko numfashinsa zaka ga yana harbawa da ƙarfi. To idan ran ya kusa fita kuma numfashin zai yi ƙasa ƙasa ƙasa, daga nan kuma har sai ya tafi. To tana numfarfashinta na ƙarshe, ta kusa ta mutu. Wa qad usmitat, harshenta ya riga ya karye, ko magana ba ta iya yi, amma dai bata daina numfashi ba. Faqala laha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle ta ya ce da ita, man qatalaki, wa ya kashe ki? An san ba za ta yi magana ba, amma tana da wata hanyar da za ta ba da amsa ko ba da baki ba. To sai manzon Allah ya fara yi mata, saboda an san ƴan ta'addan da ake zargin sanannu ne. Manzon Allah ya ce, fulanu, wane ne ya kashe ki? Fa asharat ali ghairi alladhi qatalaha. Annabi ya kama sunan wanda ba shi ya kashe tan ba, to amma shi ma suspect ne, abin zargi ne, dan ta'adda ne a yankin. Fa asharat bi ra'siha alla, sai ta nuna kanta haka alamar a'a ba shi ba ne. Kala, sai manzo Allah ya sake cewa, ko mai ruwaya ya ce, fa qala li rajulin akhara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sake kama sunan wani mutum na daban, ghayra alladhi qatalaha, wanda ba shi ya kashe ta ba, amma shi ma dan ta'adda ne a yankin. In ayyukan laifi suka faru ba a san wanda suka yi ba, farkon wanda ke zuwa tunanin mutane kowa ne. Kaga shi ma irin wannan abin ashe ba farko ba ne, ba sabo ba ne. Yanzu akwai wajen da da an yi sata, farkon tunanin da yake zuwa wa mutane kowa ne, saboda ya riga ya ɓata rekod ɗin rayuwarsa, ya sa an masa mummunan shaida saboda mummunan aikinsa. Amma akwai wajen da akwai wanda duk laifin da za a yi hankalin mutane ba zai taɓa zuwa kansa ba, saboda ba a yi me ba, ba a san shi da mummunar ta'ada ba, ba a san shi da mummunan hali ba, ba a san shi da sata ba. Amma yau ka yi sata akuya an kamo ka, gobe ka sace mitan mutane an kamo ka, jibi ka ɗaura ka haura ka ɗau panel an kamo ka. To gata da an saci mashin, wa za a yi tunani? Kai ne, saboda ka yi da yawa. Kuma abin mamaki sai mutum ya zo yana cewa shi an tsane shi. Wani tsana? Kai ka fara tsanar kanka, kai ka fara ɓata wa kanka suna. Kowa ya kwana lafiya shi ya so. To da haka manzo Allah ya sake kama sunan wani. Kuma ko yanzu ka je wajen jami'an tsaro aka yi laifi, farkon abin da za su fara tambaye ka, akwai wanda kake zargi? Za su tambaye ka a wani yanki ne, waje kaza ne, ya ce a unguwar su wane ne. To an san wanda za a nemo a wajen. Kaga abin da muke faɗa kullum, ita duniya babu sabon abu a cikinta, maimai ake, maimai ake yi. To da haka manzo Allah ya sake kama sunan wani na biyu, ya ce da ita, shi wane ne? Shi ma ba shi ya kashe tan ba. Fa asharat Allah, nan ma ta sake girgiza kai alamar ba na biyun ba ne. Ba shi kaga ita kanta ta sassan waɗanda suka yi abin kenan, ko ta sassan halayen mutanen da take rayuwa a yankinsu. Faƙala, sai manzo Allah ya sake cewa, fulanun, wane ne? Liqatiliha, shi ya kashe ta. A na uku annabi sai ya kama sunansa. Fa asharat an na'am, sai ta nuni da haka alamar eh shi ne. To kaga wannan ya nuna ana karɓar shaidar wanda aka yi wa laifi. An gane ko? Musamman a irin wannan yanayi, a irin wannan hali. Mutum ne aka zo aka same shi cikin jini, yana numfarfashi, ya kusa mutuwa. Idan ya ce wane ne ya kashe ni, maganarsa karɓaɓɓiya ce, ana aiki da ita. To Daka sai fa amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce to aje a kamo shi. Shi wanda ta tabbatar da shi ya kashe ta, sai aka je aka kamo shi. Farudika ra'suhu baina hajaraini, shi ma annabi ya ce ku kwantar da shi akan dutse. Aka kwantar da shi akan dutse, ya ce a ɗauko wani, aka ɗauko wani, shi ma aka sakan masa tas, kansa ya baje. Shikenan. Wal juruha qisas. To me abin tausayi a ciki? Ai asali bai da tausayi. Ai in ma kai tausayin irin wannan ka zubar da hawaye, arha hawaye ce da kai. Ba a nan ake kuka ba, ba a kuka a nan. Ai wanda ya kisa rufe ido ake a kashe shi. Wanda ya fincike haƙorin wani kau da kai ake a fincike haƙorinsa. Wannan shine yake jawo zaman lafiya. Amma mutum sai yayi iskanci, yayi ta'addanci, za a yi masa hukunci, kuma wani ya zo yana magiya, wallahi a tausaya masa shi. To yanzu idan ka ce ka ƙyale shi, shi wancan da ya taba shi kuma me laifinsa? Ai wancan kuka zalunta kenan. Kuma wannan shine imani, domin in kai kana tunanin wannan tausayin naka wai imani ne, to shugaban masu imani ne yake tabbatar da hukuncin. Ka sa akwai imanin wasan kwaikwayo. Muna yara lokacin ana fim ɗin Indiya, rana ko Laraba ne ko Asabar da Lahadi, akwai wata baban mu ta rasu, Allah ya ji kanta. Ita da zarar ana yaƙi a Indiya in ta rinka kuka. To mu da sai muka ɗauka tausayi take kafin mu fara karatu mu gano ashe wannan ba tausayi ba ne, lusaranci ne. A lusaranci ne, ka zo ka ne wa Indiya kuka? A sallah ake kuka, a karatun Qur'ani ake kuka. To in ka ce mai kukan Indiya imani ne, to mai kukan karatun Qur'ani shi kuma menene? Akwai lusaranci, akwai imani. Kamar wani ne in ya ga ana boxing, kattun banza kawai su zauna suna dukan junansu. In ana dukan wani ya rinka kuka, Allah sarki, a lusari ne kai, ba wani zance Allah sarki. To haka mutumin da ya ta'addanci za a kashe shi, ka zo kana kuka, tausayi ba tausayi ba ne ba wannan. Tausayi na gaskiya shine wanda aka yi shi a inda ya dace. In ba za ka iya kallo ba kau da kai, amma kansa dai a tsinke, kansa dai a kwankwatse, yadda shi ma ya kwankwatse na wani dan ya ji a jikinsa irin yadda wancan ya ji. Wannan kaɗai shi yake zaunar da mutane lafiya. Bin doka da oda in kai ai maka da shi lafiya duniya take zama lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya tana cikin tsananin duhun jahilci da ta'addanci. Akan kwan kaza sai a kashe mutane bila adadin. Mutanen jahiliya suna yaƙe-yaƙe na ba gaira ba dalili, zubar da jini abu ne mai sauƙi a wajensu, sama da halin da muke ciki fa yanzu. Saboda yadda zaka gane lokacin da annabi ya zo ya fi wannan lokacin namu cike da ruɗu. A wancan lokacin wane da wane ne ba sa shan kayan maye, in ba ka shan kayan maye kai ne abin kallo. To kaga mu kuwa yanzu duk da yawan kayan mayen a cikinmu, amma mai sha shine me? Shine abin kallo. To su kuma fa ba haka ba ne, akasi. Kamar kai ne yanzu a nuna ka a Kano a ce baya cin gurasa, ai sai a kalle ka, ɗan Kano baya cin gurasa. Kamar bazazzagi ne a ce ga bazazzagi baya shan fate, ai abin. Kamar a ce ga babarbare baya cin burabusko, ai abin kallo ne. To haka giya fa take a wajen mutanen Makka lokacin da annabi ya bayyana. In baka sha kai ne abin nunawa, kai baya shan giya. To amma duk da wannan ruɗin nasu da rikicewa al'amarinsu, a ƙasa da shekara 23 annabi da taimakon Allah ya kiliyarin komai, suka dawo cikakkun mutane kammalallu na a nuna wa sa'a, na a gani a kwaikwayo. To wace hanya annabi ya bi? Su ne waɗannan hanyoyin da muke karantawa a cikin hadisi, a cikin tarihinsa, a cikin kisoshinsa. Shi yasa ba wai mu musulmi ba, wanda wani musulmin zaka ga saboda lalacewa da riɓewar imani, in an ce masa ai aiki da dokar musulunci sai ya rinka ganin wai an zo da tsauri. Wai a ce za a yi aiki da abin da Allah ya ce, mutum ya kashe a kashe shi, ya yi sata a yanke masa hannu, wai a samu wani musulmi ya rinka cewa wai an tsaurara. To ko su arnan suna cewa babu hanyar da za ta dawo da zaman lafiya duniya sai hanyar da Muhammadu ya zo da ita. Wani cikin manyan marubutan Amerika yana faɗar fitattun mutane a duniya guda 100 wanda duniya tarihinta ba zai taɓa cika ba sai da su, saboda gudunmawar da suka kawo wa duniya. Na farko ya ce Muhammadu ɗan Abdullahi, kuma ya ce da a ce Muhammadu yana nan ko za a yi implementing na tsarin da ya zo da shi na shugabanci, ya ce to matsalolin duniya za a warware su cikin ƙanƙanin lokaci kafin mai shan shayi a ƙanƙanin kofi ya gama.
Ana yanzu da za a zo a yi implementing shari'a fully 100%, to duk matsalar da duniya take ciki a kankanin lokaci za su zama tarihi. Wannan arna suke faɗa, ba kai ɗan koransu ba. Da haka babu tsarin da ya cika da adalci da daidai da sanin ya kamata irin tsarin shari'ar musulunci, abinda Qur'ani ya ce, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. To da haka nan take manzon Allah ya sa aka je aka kwankwatse masa kai. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabut Talaq, babul isharati fi talaqi wal umuri. Babun as-sa'ilu ala nafsi al-insani aw udhuhi idza dafa'ahu al-masulu alayhi fa atlafa nafsahu aw udwahu la damana alayhi. Babin da yake bayani akan wanda ya afkowa wani, wani ya taso ma ya kawo ma hari a karan kanka dan ya raba ka da rayuwarka, au uduhi, ko wata gabarka yana so ya raba ka da ita, to iza dafa'ahul masulu, idan kai da aka kawo wa harin sai ka kare kanka, kai self defense, fa atlafa nafsahu, kai magarin kariya sai ka kashe shi. Ya zo ya kashe ka, kai kuma sai Allah ya baka sa'a sai ka kashe shi. Au udwahu, ko ya zo ya cire maka wata gaba, sai Allah ya taimake ka, kai sai ka cire masa. To la damana alaihi, baka da laifi, ba za ka biya ba. Wannan kam an yi sa'a, ko a dokar bature haka ne. Kuma daman duk yawancin waɗannan abubuwan namu za ku ga daga wajen mu suka sata. Akwai abin da suke kira da self defense, an gane ko? Idan mutum ya zo zai maka ta'addanci sai ka kare kanka, to ko a dokar turawa baka da laifi. To haka yake a musulunci. Irin abin da Bahaushe yake cewa dan akuya garin barbara ya dawo da ciki. Ka je ka kashe, aka kashe ka. Ka je ka sara, aka sare ka. Ka je kai ta'addanci, ta'addancin ya kare a kanka. An kashe banza. Kawai sai dai ka sanar, kai wanda kai kisa ka sanar da doka, ka sanar da hukuma ta zo ta ɗau gawar banza, ta je ta san yadda za ta yi da ita. Ko ba haka ba? Ka san ita hukuma uwar kowa ce. Ana bani labari wani ɗan ta'adda, yaro ne ya fara fanɗarewa kwana ɗaya biyu. Tun da ya fara, yau ya dakaro faɗa can, gobe ya je ya sato kayan wancan, jibi ya kaza. Sai ubansa Allah ya kimsa masa, sai ya tafi Bamfai, sai ya je ya rahoton, ya ce ɗana ne, duk abin da ya kamata in masa na tarbiyya na yi masa, ya fara ɗauko min magana, ku zama shaida ba ni ba shi. Aka rubuta a ofis ɗin 'yan sanda. Shikenan, ashe yaron ya kusa mutuwa. Wata rana kawai sai ya jagoranci abokansa sai suka tafi fashi da makami wani waje. Sun je wani gida, sun ɓalle gidan, sun yi kisan kai. Sai suka tafi wani gida ba nisa da wannan gidan. To sai aka yi sa'a shi mai gidan yana da shirinsa da bindigarsa. Yana jin kayaya kayaya ana taɓa masa ƙofar gida da daddare, sai ya shirya. Shi kuma haukaci gaula ya tsaya saitin ƙofa. Aiko yana burɗe ƙofar da mai gidan ya harbe shi, yayi sama bawu ya faɗi. Sai suka gudu sauran yaransa, bab suka gudu. A ƙarshe suka je gefen unguwa suka samo kuran ruwa, suka zazzage jarkokin, suka zo suka ɗauke shi, tiri tiri za su tafi da shi. To jini yana ta bin su, yana ta bin su, da daddare ne ba su gane ba. Suka je suka jefa shi a wani waje, su ma za su suka gudu. Da safiya ta yi aka zo aka bi jini, aka je inda gawarsa take. Ana gani aka gane ɗan gidan wane ne. Aka je aka gaya babansa, ya ce a ɗan hukuma ne, ni ba ɗana ba ne, mun riga mun raba gari. Wallahi daga MTD ko jami'an tsaro suka zo suka ce tabbas ya zo wata kaza baya ya faɗa ɗansa ne, kuma ba shi ba shi. Akai akai ya karɓe shi ya masa sallah, ce wallahi ba zai masa ba, ba dai a gidansa ba. A kai shi 'yan sanda su yi masa sallah in suna yawan sallar gawa. Kuma ba sa yi su san yadda za su yi da shi. Shikenan aka rabu wasalan wa kitabi. To kaga wannan a dokance, a dokar ƙasa haka yake, a dokar musulunci ma haka yake. Duk wanda ya zo zai maka ta'addanci ka kare kanka. Kar ka zama lusari, kar ka zama wawa. Dan a ƙarfafa maka gwiwa annabi ya ce in kai ya kashe shahada kai, in ka kashe shi ka kashe banza. Wani sahabi ya ce ya ma'aikin Allah, yanzu ina zaune a gidana sai wani ya tsallako min ya ce in bashi kuɗi na, ya kake gani in bashi? Annabi ya ce kar ka bashi. Sai ya ce in ya yunkura zai kashe ni fa? Ya ce ka kare kanka. Sai ya ce in garin kare kai na kashe shi ba? Ya ce ka kashe banza.
In kai in ni ya kashe fa, ya ce kai shahada. Amma mutane suna zaune suna yadda da kaskanci da wulakanci. Wannan yana taimakawa 'yan iskan suna daɗa tuma. Ranka ɗaya ne, ransu ɗaya ne, a gwabza, wanda kwanansa ya ƙare ya tafi. Shikenan maganar. Na ji Malam Bello ya go yana ba da labari. Amin, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya ce wani ko kwamishina ne a Sokoto ko ɗan majalisa ne, kawai da daddare sai 'yan iska suka haura masa gida. To a shirye yake da bindigarsa. Matarsa ta ce, "Mai gida, mai gida fa ba lafiya." Ya ce, "To shiga ƙarƙashin gado." Kawai ya shirya. Yana leƙowa ko ya gansu akan katanga suna haurowa, da ya samu na ɗayan ya buge shi. Sauran sai suka gudu. Malam Bello ya ce, "Kash, to ni takaici na ba kisan da ya na ɗaya ba, sauran da ya bar su me waye bawa?" Shine maganar gaskiya. Sai ya rage wa mutane barna. Sauran da ya bar su, waye bar wasu? Ai duk kawai su tafi. Wannan shine gaskiya. A musulunci babu dolanci, a musulunci babu ragwanci, a musulunci babu tsoro. Idan kaga mutum yana tsoro, sai dai in bai da gaskiya. Rashin gaskiya yana sa ka zama matsoraci, amma da gaskiyarka tsoron me kake yi? Ran nan duk wani ɗa da uwarsa ta haifa ɗaya yake da shi, kuma ba wanda zai mutu kwanansa bai ƙare ba, kuma wani sai ya maka barazana da shi. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, wala tahinu fi ibtiga'il qawm in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun. In an soke ka da wuka zaka ji, shi ma mai suka in ka soka masa zai ji. To abin da ya rage kawai shine kai ma wasa wukarka, shine kawai. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan ne doka ga mammiya dan mu zauna lafiya. Akwai wanda duk wa'azin da za a yi masa, Allah ya ce a kiyaye alfamar rai, Allah ya ce kaza, shi ba zai ji ba. Rarrashi baya masa. Shi yasa Allah ya ce abu biyu muka saukar muku, mun saukar da rarrashi, mun saukar da kaifi. Tsini maganin tsinannu. Wani da Allah da annabi ba za su rarrashe shi ba, amma in ya san in yayi zai ji kaifi, to zai daina. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Allah ya ce laqad haqiqa arsalna rusulana bil bayyinati, mun turo annabawanmu da hujjoji bayyanannu, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, muka saukar musu da littafi da hankali. Malamai suka ce mizani a nan shine hankali. Bahaushe ya ce ido ba mudu ba, ya san kima. Ko ba aya ba hadisi, wani abin hankalinka ya zai nuna maka abu kaza bai dace ba, kakkai. Ubangiji madaukakin sarki ya ce mun yi hakan ne liya kuman nasu bil qist, dan mutane su tsaya akan daidai, su tsaya akan adalci, kowa ya tsaya iyakarsa. Amma Allah ya san cikin bayinsa akwai kangararru, ba ma za su zo masallaci ba, ballantana su ji Allah ya ce annabi ya ce, ballantana su gyara. Su suna can ana karatu suna hauran gadagi, suna hauran balago, suna hauran ina, duk suna ta shan ƙwaya. Kaga su ba sa nan. To amma Allah subhanahu wataala ya ce wa anzalnal hadida, mun kuma tsaukar da kaifin wuƙa, kaifin harshashi. Sai Allah ya ce fihi ba'sun shadidun, mun san a cikin sa akwai bankashi mai tsanani, wa manafi'u linnas, kuma akwai amfani ga mutane. Wani in ya san in ya yanka za a yanka shi, to ba zai yanka ba, kaga sai ya bar mutane su zauna lafiya. Waɗansu sun zo masallaci sai a karanta musu ayatin bayyinat, waɗansu kuma ba za su zo masallaci ba, in suka ƙetare iyaka su kuma sai doka ta yi aiki a kansu. Wannan shine zaman lafiya, shine adalci. To da haka dai idan mutum ya afko maka sai ka je garin kare kanka sai ka kashe shi ko ka cire masa wata gaba, to babu maganar ramuwa ko kisasi a kanka ko biyan diya, duk babu a kanka. To amma kamar yadda malamai suka ce, komai ana kallonsa ne daidai ruwa daidai kurji. Mutum ne ya zo zai satan maka waya ko zai maka sane, an gane ko? Ba komai a hannunsa, kawai yana so ne ya amfani da dabararsa, kai kuma da galalarka da wawancinka ya zare ma kuɗi. Sai ka gano, kawai sai ka ɗauko ta ka buga mai aka, a ka wuce iyaka. Haba.
Amma ya zo da wuƙa ka ɗauko ta, to wannan ya yi daidai da daidai. Ko ba haka ba? Ya zo da gariyo da barandami cikin ƙarfe cikin dare ya tsallako katanga, ka sa bindiga ka harbe shi, wannan ya yi daidai da daidai. Domin duk wanda ya rabo dare kuma ya ƙetaro gidanka kuma da makami, to sai ya yanka ka sannan za ka rama? A ai kar ka bari ya ma ƙaraso. To da haka mu lura da kyau, daidai ruwa daidai kurji. Amma akan titi ne kawai cacan baki ta haɗa ka da wani sai ya cafi wuyanka, nan ba baka damar ka ɗauko bindiga ka harbe shi ba. In kai haka ka wuce gona da iri. Daidai ruwa daidai kurji. Fal ashalu wal ashal, ana bi ne mataki na ƙasa ƙasa har a kai zuwa ga nasaba. Hadisi mai lamba ta 1088, hadisu Imran ibn Husayn, hadisin Imran dan Husayn, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna rajulan adda yada rajulin, wani mutum a zamanin annabi ya ciji hannun wani, fa naza'a yadahu min famihi, shi wanda ake cizo da ya ji zafin cizon sai fizge hannunsa daga bakin wanda yake cizon nasa, fa waqa'at saniyatahu, to garin fizgewa shi kuma sai ya cire masa gatira biyu, haƙora biyu na gaba. Mun san duk ɗan adam yana da haƙora da ake kira da gatira, su ne waɗannan manyan da suke saitin baki, guda huɗu ne, biyu a sama biyu a ƙasa, su ake kira da a larabci saniya, saniya. Akwai ruba'iyya, akwai najiza, akwai adras. Saniya gatira, ruba'iyya wanda ake sa haƙorin maka, in ka irga daga shi zuwa ɗan uwansa zaka ga ƙwaya huɗu ne, su ake kira ruba'iyya. To in ka wuce su ruba'iyya, kana wuce ta zaka ga wani mai tsini, to shi kuma shi ake kira da najiza, fiƙa kenan, fiƙa, wanda jam'inta shine nawajiz, addu alaiha bin nawajiz. To sauran kuma su ne turame, su kuma su ake kira adras da larabci. Jam'i ne na dirsu, dirsu turmi ɗaya kenan, adras turame. To shi wannan garin ya fizge hannunsa daga bakin wanda yake cizonsa, sai ya fincike masa gatira biyu, haƙoransa na gaba guda biyu na sama. Fahtasamu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ƙara ta tashi sai gaban annabi. Wane ne garin fincike hannunsa daga bakin wane ya cire masa haƙori biyu. Faƙala, sai manzo Allah ya kalli wanda aka cire wa haƙoran, sai ce ya addu ahadukum akahu kama ya addu alfahal. Yanzu a hankali ya dace ɗayanku ya gartsa wa ɗan uwansa cizo kamar yadda raƙumi yake cizo. Alfahalu a nan shine bijimin raƙumi, da Hausa ana ce da shi karo. Yanzu ɗayanku ya dage ya gartsa wa ɗan uwansa cizo irin yadda karo namijin raƙumi yake yin cizo. To a nan kaga mun fa'idanta da cewa raƙumi yakan yi cizo. To sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya kamanta aikin mutum da aikin dabba dan ya nuna munin aikin. Yaso da dama idan mutum ya wata mummunar ɗabi'a akan jingina shi zuwa ga dabba, shi yasa daga nan Bahaushe ya samu in kai wata wauta sai a ce dabba. Dabba a nan ana nufin dabba mara magana, amma in ba haka ba shi ma mutum ɗin asalinsa dabba ne, amma sai dai wata dabbar ta fi wata. Mutum dabba ne amma ya fi tinkiya, tinkiya ma dabba ce. Hawa hawa ce dabbar, domin wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaihi wa minhum man yamshi ala arba, yakhluqu Allahu ma yasha. Da haka Allah ya halicci dukkan dabbobi, mu ma nan dabbobin ne. To amma wata dabbar bata tafi wata. Dan adam mutum dabba ne, amma darajarsa da kimarsa ta fi ta sauran dabbobi. Walaqad karramna bani adam. To da haka annabi sun salama ya kamanta wannan aiki da wannan mutumi yayi ne dan ya nuna masa munin sa da aikin dabba, da aikin dabba. Yanzu ɗayan ku ya dage ya zage ya gartsa wa ɗan uwansa cizo kamar yadda dabba take yin cizo. Kaga ita dabba an tana cizo, tsabar rashin hankali ne irin nata yasa take dagewa ta yi shi da gaske. Domin cizon da za ka yi a zo garin kwacewa a fito da haƙoranka, ai ba ƙaramin cizo ba ne. Ya kamata ka kwatanta wanda kake cizo shi ma fa mutum ne kamar kai. Yanzu in kai ne hannunka yake bakinsa yake maka irin cizon da kake yi, ya za ka ji? To amma Tunani irin na dabba shi yake sa baka tuna kai ma abin inda kai ake wa zaka ji zafi, kawai sai ka zage kai ta yi. To a nan a fakaice Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa wanda ya cizon ne faɗa, kuma yana nuna wanda ya aka cizon duk da ya fincike ya cire haƙoransa ba zai biya ba, saboda kare kansa ya zo yi. Da haka manzo Allah ya ce ladi ya talaka, ba za a biya ka komai ba, tashi ka tafi. An gane ko? Kamar mutum ne ya zo ya shaƙe ka, kamar da hannunsa sai ka ɓalla shi, shikenan sai ya tafi kwana yan daddawa a ɗaura shi, sai ka tafi kwana ɗan daddawa a ɗaura shi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabud Diyat, babun idza adda rajulan fa waqa'at sanayahu. Hadisi mai lamba ta 1089, hadisu Ya'la ibn Umayya, hadisin Ya'la dan Umayya radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Qala ya sallallahu alaihi wa sallama jaishal usra, na yi yaƙin Tabuka tare da Annabi. Jaishal usra shine yaƙin Tabuka. Shi yaƙin Tabuka shi ake kira da usra, jaishal usra ko ghazwatal usra ko sa'atal usra. Laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'atil usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin. Kalmar usra tana nufin tsanani. An kira yaƙin Tabuka da yaƙin tsanani saboda abu guda biyu. Wasu malamai suka ce saboda a lokacin ana tsananin zafi, ga tsananin talauci, ga rashin kuɗi, amma Annabi ya ce a zo a tafi yaƙi. Kuma sannan inda za a je din yana da matuƙar nisa, domin Tabuka daga Madina kilomita 700 ce. Ba su da abin hawa, za a tafi yaƙi. Suke za ka kira yaƙin da yaƙin usra. An yi shi a shekara ta 9 bayan hijira, a cikin irin wannan wata, watan Rajab, a shi aka yi yaƙin Tabuka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shine yaƙin sa na ƙarshe da ya fita a duniya. Daga shi bai sake fita yaki ba, kuma Allah ya karɓe shi. An gane ko? Kuma duk da ana cewa yaƙin Tabuka, amma ba a yi yaƙin ba. An dai je da zumma a yi, su wanda za a yi yaƙin da su suka tsorata. Daman Turawa ne, Rumawa, mutanen Italy a yanzu, da su za a yi yaƙin. Annabi ne ya samu labari sun je sun gayyato sojojin ƙawance daga ƙasar Sham da sauransu, sun yi sansani za su kawo Annabi hari. To ƙwarewar soja, in ya ji za a kai masa hari, ya maza ya fara kaiwa, kar ka tsaya kare kanka. Bisa ga ka'idar da suke cewa kill your killer before he kill you. Mutum ne kaga ya dunkule hannu zai kawo ma naushi, to yi sauri ka naushe shi. To jira kake sai ya naushe ka? A wannan ba cikin dabarun yaƙi. Ai da kaga ya ɗauki balance ya buɗe, to maza afkamar. In ta bayyana gyara takalmi zai ba naushin ka zai ba, zai ka bashi haƙuri. To da haka manzo Allah ya kai musu hari, kuma suna jin Annabi ya zo sai suka tsorata, suka shiga garuruwansu da gidajensu suka kukkulle ƙofa. Aka yi wajen kwana 30 da wani abu ba su buɗe ba, sun ji tsoro a ba su ruwan maɗaki. Sai manzo Allah ya dawo ya bar su. Da aka yaƙin Tabuka ba a yi ba. To amma dai ana kidan ya shi cikin yaƙoƙa wanda Annabi ya fita, to amma ba a gwarza yaƙin ba. To shi wannan sahabi yake ba da labari, Ya'la ɗan Umayya, ya ce na je yaƙin Tabuka, da ni aka fita. Fakana min awsaqi a amali fi nafsi, wannan yaƙin Tabukan da aka je yana daga cikin ayyuka na da nake kyautatawa Allah zaton zai ji kaina da su, saboda na yi bajintar da ni kaina zuciyata ta natsu da abin da na yi. An gane ko? To kaga wannan ya nuna ashe ba laifi ba ne mutum ya rinka tsammanin wani aiki da yake na alheri ta yi da shi Allah zai ji kansa. Shine abin da ake kira da khabi'atul khairi. Khabi'atul khairi, duk ɗan adam mai hankali mai tunani ya kamata ya zama yana da wannan. Sahabbai suna da shi. Kana riƙe wani aikin alheri ka kyautata shi, kuma ka kai matuƙa wajen ikhlasi da ɓoye shi don ko ta kwana. Domin wani lokaci za ka iya samun kanka a cikin wani matsanancin hali. To yanzu abin da ake so, yi wa Allah magiya da wani aikin da kake yi, shi kuma ya kawo maka ɗauki. Irin abin da ya faru ga ashabul gari, mutum ukun nan da suka shiga kogo.
Suka ce to kun ga mun shiga kogo, dutse ya rufe mu, in ba wani taimakon Allah ba sai dai mu mutu a nan, ba wanda zai san ma muna nan, ballantana ya zo ya taimake mu. To abin da ya rage mana kawai ɗaya ne, shine kowa ya tuna wani abu da yake tsakaninsa da Allah, ya roƙi Allah, Allah ya yi mana. To yanzu haka ya kamata a ce dukkaninmu muna da wannan. Wannan ba wai riya bace ba, ko sahabbai suna da irin wannan. Wani zaka ji yana cewa ni a zatona in dai Allah zai ji kaina a lahira to da abu kaza ne da nake yi. To amma yanzu zaka samu mutum shekararsa 60 70, amma da zaka ce masa wani me kake tsammanin da shi Allah zai ji kanka, zai hauka maka ne, saboda bai shirya komai ba, shiriri ta kawai yake da hajijiya a rayuwa. Wannan ba daidai ba ne ba. Lalle ka zama kana da wata khabi'atul khairi, wukar gindi na aikin alkhairi da ka ɓoye daga kai sai Allah. In wata matsala ka shiga zaka iya cewa ya Allah, dan abu kaza da nake yi wanda kai kaɗai ka sani, Allah ka taimake ni. Ba sai ka fito cikin mutane ka faɗa ba, ba a buƙatar wani ya ji. To da ka shi wannan bawan Allah ana ce da shi Ya'la ibn Umayya, ya ce yaƙin Tabuka da naje yana daga cikin abin da nake zatawa Allah da shi zai ji kaina, saboda na san na yi bajinta a wannan lokaci. Yace fa kana li ajirun, to lokacin da za a je yaƙin ina da wani yaro mai mun hidima wanda nake biyan sa kuɗi. An gane ko? Kaga kenan wannan ya nuna tun zamanin annabi ana ɗaukar yara su yi aiki a biya su kuɗi. Wani ka ɗauke shi mai sharar gidanka kana biyan sa kuɗi, wani mai maka wanke-wanke kana biyan sa kuɗi, wani ɗan aike kana biyan sa kuɗi. Shine dai ajir, wanda yake maka aiki kana biyan sa da lada da ujra. An gane ko? To har yaƙi da za a je sahabbai sukan ɗauki masu yi musu aiki, domin wani zaka ga in akwai ayyukan da shi baya iya wa kansa, in yana gidansa da mun yi masa ake yi, kila wankin underwears ne, kila wankin kaza ne. To da haka har in za a je yaƙi sahabbai in ba za su je da matansu ba sukan ɗauki irin waɗannan yaran masu yi musu hidima sai su raka su. Wani zaka ga dokinsa ne in ya sauka akwai wanda yake kulan masa da dokin, ya kai shi ya sha ruwa, ya je ya bashi abinci ya ci ya ƙoshi, ya gyara masa siddi ya sauke ya ɗora. To sukan tafi har yaƙi da irin waɗannan yara. Da haka shi Ya'la ibn Umayya ya ce ina da wani yaro da na ɗauka ƙwadago ya nemi aiki, kuma har filin yaƙi muka tafi da shi. Faqatala insanan, sai suka yi faɗa da shi da wani daga cikin musulmai, faɗa ya kaure. Abinda wannan yake nunawa, a zamanin annabi sahabbai junansu sukan yi faɗa, akan samu saɓani. Dan kasantuwarsu sahabbai wannan baya fitar da su daga 'yan adam. 'Yan adam ne, tare da suna da falala da fifiko a kanmu, amma da yawan abin da suke yi na ɗan adantaka mu ma muna yi. Shi yasa ma ake so mu kalli nasu dan mu yi namu, mu kalli nasu mu kwaikwaya mu yi namu. Sahabi da sahabi yana faɗa, to in sahabi da sahabi za su yi faɗa, dan kai malam Tanko da malam Mudi kun yi faɗa makota sai wani abu? To amma ya da sahabbai suka yi faɗa ya suka sasanta? To shine sai kai ma ka kalli naka da na abokinka in kun yi faɗa, yadda wane ya mun kaza, sahabi wani ma ya taɓa wa ɗan uwansa kaza, ya suka sasanta? Kaza suka sasanta, shikenan sai a wuce. To amma rashin karatu yake sa wani abin in an faɗa sai wani ya ji ka anya ma zai yi kuwa? A'a, ba haka ba ne ba. Ina fata an gane. Hatta annabawa akwai abubuwan da suke na ɗan adantaka domin ‘yan adam ne. Annabi zai ci abinci, annabi zai yi dariya, annabi zai yi kuka, annabi zai ji yunwa, annabi zai gaji, annabi zai yi bacci, annabi zai auri mata, annabi za a yi masa haihuwa, annabi zai yi rainon ɗa. Ba a cewa tunda annabawa ne ba za su yi haka ba. Annabi zai je zance.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma annabi zai ce yana so, kuma wani lokaci wata mata ce ita ma ba ta son sa. Lokacin da annabi zai auri Ummu Salama, da ya tura ɗan aiki a gaya mata yana son ta, sai ta ki ba da amsa. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai da annabi ya tsago ya sake tura ya ce aje a tambaye ta wai lafiya? Ta ce za ta yi shawara, a ba ta dama. Yanzu kai ƙiyaye ne kai ta ɗan adantaka kenan. Annabi zai samu saɓani da matansa, su yi masa fushi, shi ma ya musu fushi. Wannan ɗan adantaka ce. Wannan ba a babin annabi da mabiyi ba ne, a babin miji da mata ne. Yanzu ko kai janaral ne na soja, in a ba ko shugaban ƙasa kai,
Shugaban ƙasa ne kai, a babin ka ba da umarni a bi ka a dokance, wannan shine ba a yadda a saba ma ba, in dai abin bai saba doka da oda ba. Amma matarka ka ce kai kaza, ta ce ba zan ba, wannan babin miji da mata ne. Mijinka ka aiki ɗanka, ka aike shi ya ƙi zuwa, ko ya maka wani abin da zai ɓata ma rai yadda ɗa yake ɓata wa ubansa rai, wannan ababin ɗa da uba ne. Yanzu wani da zai shigo ya ce wani ADC ka mai tsaya a bayan ka, ko wani abin nan ɗinka ya ce matarka ta saba ma, bari ya dake ta, a ya ɗauko aiki. Wannan ba ruwansa, wannan a gida ne, wannan private life ake ce masa, rayuwa ce da ta shafi mutum da duk wanda suke tare da shi. To wannan irin rayuwar tana faruwa ga annabawa. Shi ne wanda bai san menene addini ba sai ya ɗauke annabawa a babin ɗan adantaka, sai ya mai da su kamar mala'iku. Kafiran Maka suka ce ba zai yi annabi ya ci abinci ba, in dai annabi zai ci abinci su ba za su yi imani da shi ba. Mali hadha rasul ya kulu ta'a wa yamshi fil aswaq. Me yasa wannan annabi yake cin abinci kuma yana yawon kasuwanci? Yau ya ci kasuwar Badime, gobe ya ci ladin Makole, ya za haka? Su suna ganin wannan hujja ce da in annabi yana wannan to bai kamata ya zama ne annabi ba. Sai Allah ya ce wannan ƙarya kuke yi. Duk annabawa suna cin abinci, duk annabawa suna da sana'a, suna auren mata, suna haihuwa, suna tarbiyyar ƴaƴa, suna kaza, suna kaza, suna kaza. To wannan babin ɗan adantaka kenan. Shi yasa ma Allah ya ce mu kalli tasu, mu yi koyi, mu gyara tamu, saboda za su yi, za mu yi. An gane ko? To da haka shi wannan sahabi ya ce sai wannan yaro nawa ɗan aiki na suka yi faɗa da wani daga cikin musulmai, fa abba ahaduhuma isba'a sahibihi, sai ɗayansu ya ciji ɗaya a cikin faɗan. To kai ko kai ne yanzu ake faɗa ka ji uwar bari, sai kai cizo. In an yi magana ka ce ya ni ma ba ni na fara ba, zai karanta wannan hadisi. A zamanin annabi ma wani sahabi ya yi cizo, ko ba haka ba? Eh, wato in baka ɗauki rayuwar magabata a matsayin madubi ba, to shine sai abin ya zame maka bambara kwai. Wa ce da namiji hajara. Yanzu wani idan kai cizo ya rinƙa maka dariya, kaiwa ne hai cizo ya abin kunya, a maka abin. Kamar yanzu ne ana karanta maka kisa Annabi Musa, sai aka ce Musa ya gudu. Eh, da Fir'auna ya ce zai kama Musa a kashe Musa, me Musa yi? Guduwa ya fa kharaja minha khaifan yatarqab, ya fita a tsorace yana sanda. Shi yasa dan Kwairo a waƙar da yake wasa Sardauna ya ce in Amadu ma ya gudu, gudu ba farko ba ne akan Amadu, annabawa ma akwai wanda suka gudu. Eh, ai gudun irin na rago ne, a ja da baya ne a yau shiri a dawo, amma ba gudu ba ne na an arce kenan, a'a. Bahaushe ba ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne ba, shirin faɗa ne. To da ka dai sai ɗaya daga cikin su ya ciji ɗaya. To a nan ɗaya daga cikin marwaitan hadisi, Ata ibn Abi Rabah, ya ce Safwan ɗan Ya'ala ya bani labari cewa shi yaron da ake wa da yake aikin shi aka ciza ba shi ya cizo ba, shi aka ciza ba shi ya cizo ba. Amma a nan shi ne ruwaya shi Ata'u ya ce mantawa na yi, amma a ruwayar Muslim ta tabbatar da cewa shi yaron shi aka ciza ba shi ya cizo ba. An gane ko? To shine a nan shi Ata da zai ba da labari ya ce kawai ɗayansu ya cizi ɗaya dan ya manta waye ya cizo. To amma in ka koma ruwayar Muslim, shi al'ajiru ɗin huwal ma'adudu, shi aka ciza ba shi ne ya cizo ba. To da haka lokacin da aka cije shi, fanta za a isba'ahu, da ya ji zafin cizo ya fuzge hannunsa daga bakin mai cizo, fa andara saniyatahu, sai ya balle masa haƙori kuwa, fa sakafat, haƙorin ya faɗi ƙasa. Fanɗalaka ila nabi sallallahu alaihi wasallam, shi wanda aka cire wa haƙori sakamakon yayi cizo sai kuma ya tafi wajen annabi ya kai ƙara. Fa ahdara saniyatahu, sai annabi ya ce an ciza, an cire haƙorin. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya masa wata kalma wacce kila ka iya ce da ita ƙara haushi. Wa qala, annabi ya ce da shi, afa yada'u isba'ahu fi fika taqaddumuha? To kai nufin ka bar dan yatsan naka kai dan yatsan nasa a bakin ka kai ka ta tauna, a dole ya fizge. To garin fizgewa ko an haƙori ya fita kai ka jiyo, waye ce da kaga zai fizge baka sake ba? Ai da ka sake da haƙorin bai biyo ba. Qala ahasubuhu, mai ruwaya ya ce ina tsammanin ma annabi caye da shi kama ya qadumul fahalu, yanzu kawai sai ya bar maka dan yatsan a baki kai ta taunawa irin yadda raƙumi yake tauna, kawai ka ci banza.
Ai ba zai yi ba, dole ya fusge ɗan yatsansa. To kaga wannan ya nuna idan mutum ya zo yi maka rauni ka kare kanka, ko da kai ka raunata shi, to babu laifi. An gane ko? Shine abin da ake kira da self defense a turance. A larabci suna ce da shi daf'us sa'ili. Daf'us sa'ili, ma'ana kare mai kawo hari. Mutum zai kawo maka hari, kai kuma sai ka kare kanka. Da Hausa asali ana ce da shi ije mai tumbe, shine Hausar zaure, ije mai tumbe. Yanzu na ce maka tumbe, in ba karatun zaure kai baka san me tumbe ba. Tumbe to shine kai hari da Hausa, Hausa ta asali. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ijara, babul ajiri fil ghazwi, babu ithbatil qisas fil asnani wa ma fi ma'anaha, babun da yake bayani akan tabbatar da kisasi cikin haƙora da ma abin da yake kamar su na sauran gaban jikin ɗan adam. In an cire haƙorin mutum akwai kisasi, domin Allah ma ya faɗa wa sinna bisinni, wanda ya cire haƙorin wani a cire masa. Da haka akwai kisasi a haƙori da kuma sauran gabbai da suke makamantan haka. Hadisi ne lamba ta 1090, hadisu Anas, hadisin Anas dan Malik, qala ya ce kasratir rubayya'u, rubayya ta karya ko ta cire, wa hiya ammatu Anas bin Malik. Ita rubayya din gwaggwan Anas dan Malik ce, kanwar babansa ko yan babansa. To wata rana faɗa ya haɗa ta da wata, ta cire mata haƙori. Saniyata jariyatin min al-ansari, ta cire haƙorin wata yarinya budurwa 'yar Madina. Fatalaba alqaumul qisasa, sai dangin ita yarinyar da aka cire wa haƙori suka kawo ƙara wajen Annabi, suka ce kuma sai an cire mata haƙori, ita ma wacce ta cire wa uwarsa haƙori sai an yi kisasi. Shine fa atawun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa umira ko fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bil qisas, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to aje a cire mata. Sai a duba a ga wani haƙori ta cire, na kaza ne, na wani ɓangare, na waje kaza ne. Sai Annabi ya ce to ita ma aje a cire mata nata. To a zamanin da sun san hanyoyin da suke bi su cire haƙori ba tare da wata cuta ta shiga ba. Ko muna yara, idan yaro yana famfara ko in haƙorinsa yana girgidi ya kusa fita, ya ake yi? Lilo ake sa, a ɗaura lilo, sai a rinka ja a hankali a hankali a hankali har ya tsinke ya faɗi. To haka ake. Ba wai da aka ce aje a cire haƙorin ana nufin aje a sa fulaya ɓal. In kai haka ai sai ka lalata shi, ai kan sai cire, sai kansa ta shiga, sai kan yi girma girman da ya kusa na masallacin nan. Saboda haƙori ba ƙaramar gaba ba ce a jikin kai, tana da tasiri. To da haka abin da ake nufi da aje a cire, a yi dabarun da za a yi a cire ciki lafiya baka lafiya, shi dai a raba shi da haƙorin. Ina ba ta an gane. To wannan shine. In a zamanance ne yanzu sai a je wajen dentals, ma'ana likitocin ne haƙori, dentalist ko, sai su yi masa allurorin da za su yi, amma dai a fincike haƙorin, ya zama haƙorin ya fita kuma an samu sauƙi ba tare da wata cuta ta shiga ba. Almuhim dai a cire masa haƙori kamar yadda shi ma ya cire. To da haka ita wannan mata Annabi ya ce a je a yi kisasi, a cire mata haƙori kamar yadda ta cire. Faqala Anas ibn Nadar, Anas ibn Nadar wanda shi kuma sanadiyarsa aka sa wa Anas dan Malik sunan Anas, shi ma ɗan uwan mahaifin Anas ne, ƙanin mahaifinsa ne ko wan mahaifinsa. To shi kuma a lokacin yana gaban Annabi aka kawo ƙarar. Ita kuma wacce ta cire haƙorin yarsa ce ko ƙanwarsa? Ita ce Rubayya. Aka kawo ƙararta, ɗan uwanta Anas bin Nadar yana zaune, kuma ya ga hukuncin da Annabi ya yi. Annabi ya ce a je a cire wa uwarsa haƙori. Shi Anas ibn Nadar ɗin ammu Anas ibn Malikin, baffan Anas ɗan Malik ne, ɗan uwan mahaifinsa. Take sai ya ce la wallahi, ya ce ya ma'aikin Allah, ba za a yi haka ba. Cewa ba za a yi haka ba, malamai suka ce ba wai yana musu da Annabi ba ne, abin ne ya masa girma har ya fita daga ne sai ɗara. Domin wani lokaci abu zai zo maka bagatatan ka ce kai ba zai yi ba wallahi, ba kana nufin kar a yi ba, amma abin ya maka nauyi. Amsar da Annabi ya bashi ita za ta nuna wannan fassarar da muka yi. Domin inda a ce musu yayi da Annabi, Annabi zai ce masa ka kafarta, dan ba a musu da Annabi ko da Allah akan hukuncin Allah. Amma idan kai mamaki ka ce a'a wallahi, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi da abin yake faruwa gare shi zai fahimci da me kake nufi.
Amsar da zai baka ita za ta nuna abin da kai daidai ne ko ba daidai ba ne. To nan take sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya saurare shi da ya ce la wallahi, ya ce la tuksiru sinnaha ko la tuksaru sinnuha ya rasulullah, wallahi ba za a cire mata haƙori ba ya ma'aikin Allah. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kalle shi ya ce ya Anasu, kai Anas ɗan Nadar, kitabullahi alqisas, ai littafin Allah ne ya ce ayi kisasi, domin ayoyin kisasi duk mun karanto su a farkon karatu. Ma'ana manzo Allah yana nufin waɗannan ayoyin su suka ce in mutum ya yi masa, to da haka wannan abin za mu aiwatar kamar yadda Allah ya ce. An gane ko? To shi kuma wannan Anas ibn Nadar ɗin waliyi ne daga cikin waliyai, yana cikin mutane na musamman wanda in ya ce Allah yi kaza, shi ma fa bai sani ba, amma manzo Allah ne zai tabbatar masa yanzu. Irin mutanen da in suka ce Allah ka yi kaza, Allah zai yi. Manzo Allah ya ce a cikin mutane akwai masu wannan daraja a wajen Allah. Allah yana mutunta su, yana kimanta su. In suka yi wa Allah magiya suka ce Allah kar kai kaza, ba zai ba. In kuma suka ce Allah yi, Allah zai yi. Ina fata an gane. To shi wannan Anas ibn Nadar yana cikin su. Kaɗan daga cikin darajarsa da falalarsa, shi ya mutu ne a yaƙin Uhudu. A yaƙin Uhudu ya shahada. Shi ne wanda a lokacin da za a yi yaƙin Uhud annabi yana wa sahabbai huɗu ba, yana cewa ku sani tsakaninku da aljanna shine mutuwa. Yana cin dabino sai ce ya ma'aikin Allah, yanzu tsakaninmu da aljanna kawai shine a fara yaƙin nan a kashe mu. Manzo Allah ya ce kware. Sai ce kai, to in haka ne ni in tsaya in gama cin dabinon nan, na bata lokaci saboda shauƙin aljanna. Sai yadda dabina ya shiga cikin fagen daga, aka rinka saransa yana sara, ana sukarsa yana kai suka, sai da aka yi masa fata-fata ya mutu take. Ita wannan ƴar uwar tasa ita ce ta iya gane gawarsa saboda yadda aka yi masa kata-kata. Yana da wani ciwo ko tabo a kafarsa da shi kaɗai ta gane shi. Da aka zo ana duba gawawwaki, da aka zo kan gawarsa, da ta kalli kafa sai ta ce wannan wane ne, saboda wannan taban tun yana yaro yana da shi a gida, na san shi da shi. To da haka wannan shine Anas ibn Nadar. Wasu malaman tafsiri suka ce sanadiyarsa ce aya ta sauka minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. To wannan magana da ya ce wa annabi wallahi ba za a cire haƙorin wance ba, take sai Allah dan ya cika masa wannan rantsuwar da ya yi, sai Allah ya rarrashi zukatan su abokan faɗan na ƴar uwar tasa, sai suka ce to shikenan mun haƙura, yanzu a biya diya. Kaga Allah ya kotar da shi waccan rantsuwar da ya cewa wallahi ba za a cire mata haƙuri ba, gashi ko ba a cire ba. To shine faradiyal qaumu wa qabilul arsha, sai sauran mutanen abokan husumar suka yadda suka karɓi diyya. Kalmar arsh ana nufin diyya. Cikin kalmomin da ake kiran diyya da su a larabci akwai arsh, shine ba shi yake cewa arashi, an masa arashi, ma'ana an biya shi da wani abu sakamakon wani laifi da aka yi masa. Jam'insa a larabci shine arush, jam'u arsh. Arsh da alhamza ba da ainun ba, inda ainun ne to gadon mulkin Allah ba dan yana kwanciya ba. Ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam nan take sai ya ce inna min ibadillahi, lallai daga cikin bayin Allah, man law aqsama ala Allah la abarrahu, akwai wanda in yi wa Allah rantsuwar shagwaba Allah yana cika masa. To kaga wannan Anas ibn Nadar yana daga cikin su. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a cikin kitabut tafsiri, suratul Ma'ida, babu qaulillahi ta'ala wal juruha qisas. To saboda lokaci ya ja sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.